PDP, Ambassador Umar Damagum, akwai wasu tsagi na jam'iyyar da ya ce ya dakatar da shi, ya dakatar da kakakin jam'iyyar Ologunagba da mai bawa ita jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a da dai sauran wasu kusoshi a jam'iyyar. Wanda bayan haka an ji cewa gwamnoni sun yi waɗansu tarurruka wanda suka ce kuma sun ƙara dawowa da waɗannan mutane. Da me za ka fara a cikin wannan shiri?
To, Malam Saifuddin, abin da nake so ka sani shine su jam'iyyun da suke Najeriya a yanzu babu wacce ba ta cikin rikici. Dukansu. Ka ɗauki ita jam'iyya mai mulkin, kusan natan ma ina ga yafi na dukkanin sauran jam'iyyun adawan. Su wannan ɗin ba sa gwamnati ne nasin ya fito ake kalla. Amma wannan ɗin saboda suna gwamnati ne, saboda ka ɗauki abin da ya faru da shi tsohon shugaban jam'iyyar da aka yi zaɓe da shi, Abdullahi Adamu. Kaga abin da ya faru da shi, wata ɗan takun saƙa ne tsakaninsa da shugaban ƙasa, sakamakon me bai yi shi ba a primaries. Ɗan takararsu daban suka fito da shi na jam'iyya da fada shugaban ƙasa. Allah bai ba su nasara ba a zaɓen fidda gwani, sai aka zo shi Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara. So wannan abun kusan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka dinga hura wuta a cikin tafiyar, sai da har shi Abdullahi Adamu da kansa ya murabus. So kaga abin da yake faruwa a yanzu, an ɗauko shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje an ba shi riƙon jam'iyya, wanda kuma su mutanen arewa ta tsakiya suna ganin ai kwata ɗinsu ne, don me za a yi haka? Suna ta kai ruwa rana kullum akan a da musu da shugabancinsu, an gagara. Shi mai riƙon an yi ƙoƙarin kai shi ambasada, ya yi ta abubuwansa dai, shi ma da yana ganin ya isa, ya fito ya fafaɗi maganganu a gidajen jaridu cewa ai so ake a ƙarasa shi kome ya za a yi a yanzu a shekarunsa a ce an ɗauke shi an fita da shi ya tafi ya zama ambasada, shi ba zai tafi ba, shi ga abin da zai. To shi ko shugaban ƙasa ganin sun bugi ƙirji da su aka kawo gwamnati, su ne iyaye a tafiyar, saboda haka dole ya haƙura ya ɗaga masa ƙafa ya ƙyale shi. Amma kusan ba wanda yake fuskantar barazana da ƙalubale sama da shi, saboda tsari ne na kwata, tsari ne dama na rabe-rabe na ƙa'ida. Dole sai wannan shugabancin ya koma hannun su mutanen arewa ta tsakiya. Saboda haka kaga yanzu next meeting za a yi, ya yi postponing, baya so ma a yi wannan shekara, sai an shiga shekara ta gaba zai yi next meeting din, saboda kar a zo da issue din ƙoƙarin ya za a yi ya sauka ko ya za a yi a kira a yi convention.
Amma comrade, a daidai wannan gaba, ita wannan jam'iyyar ta APC ita ce take mulki kamar yadda ka faɗa, shi yasa ba a ganin waɗansu abubuwa. Amma tunda ita ce take mulki, jam'iyyun adawa waɗanda ba sa mulki ba su ya kamata a ce sun mai da hankali wajen ganin cewa sun yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun ƙwaci mulki kamar yadda aka karɓa a hannunsu?
Na ji daɗi da kai wannan tambayar. Kaga abin da zan gaya ma gaskiya shine babu wata jam'iyya ma a yanzu a ƙasar nan, inda har kana maganar jam'iyya. Ka san su dama jam'iyyun da aka zo aka kafa su, ai ba 'yan siyasa ba ne suka yi jam'iyyu. Sojoji ne suka zo aka yi party formation. Shi party formation yana da factors ɗinsa. Akwai attributes da yawa da ake bi wajen gina jam'iyya. Jam'iyya tana da abubuwa da yawa, tana tubalin kafata da tsarinta yadda za a bi. Ita jam'iyya fa ake bi ake gudanar da mulki idan an samu gwamnati. Wannan dalilin ne ya sa kusan ita tun da jam'iyyar APC ta zo ƙasar nan 2015, talakawa suke jin jiki, suke shan wahala, saboda ita jam'iyyar ba ta da tsari, ba ta da manifestation na yadda za ta gudanar da gwamnati. Ai zamanin da PDP, yawa, zamanin da PDP take gwamnati, ai suna da tsari. Ka gane, ita party ta PDP tana da manifestation. Sai dai kai shugaban kasa an kana da wata ajandar ka da kake so ka cimma, sai ka fito da ita ka faɗe ta. Amma duk inda ake jam'iyya a duniya, jam'iyya tana da manifestation ɗinta, ma'anoninta da kuma tsare-tsarenta na gudanarwa. Saboda haka ko ina ka tafi a duniya za ga tsari na jam'iyya ake bi. Ya za a tafi da talaka, ya za a tafi da tattalin arziki, ya za a tafi da tsaro, ya za a tafi da, sai dai wani abu kuma sabo wanda zai shigo wanda ba a san da shi ba ko ba a tanada masa wani abu, dan yana faruwa. So amma a yanzu a tsarin da muke ciki a Najeriya nan, Ina mai tabbatar maka, idan aka tafi a irin tsarin da jam'iyyun suke ci, wannan shugaban ƙasan da kake kallon shi, babu wata jam'iyya ko wata gamayya da za ta iya fitowa ta ce za ta kalubalance shi ta kada shi zaɓe.
Amma ɗazu, Comrade, ka yi magana cewa yanzu babu jam'iyyu a Najeriya. Amma me yasa?
Yawwa, alhamdulillah. Ka ji abin da yake yawo yanzu. Kusan ana tsammanin ko ana zargi. Na ji daga bakin Deji a Channels TV yana magana. Kusan ana tsammani duk shugabannin jam'iyyun adawan kusan suna menene, an ce answerable ne to shugaban ƙasa. Kusan duka zarge-zarge ya yi yawa akan gaba ɗaya wannan, kusan shi sa za a ga duk suna da rikice-rikicen su. Yanzu bari in gaya maka, shi ambasadan da kai magana, shugaban riko na PDP, ai an dakatar da shi a 'yan kwanakin nan. Aka dawo aka ce a'a, ya saba ka'ida, ya saba tsari. Su wasu ya dakatar, su ma suke ga sun isa, su ma suka ce sun dakatar da shi. Su saboda haka shi ma ana ganin ai ita kwata ce ta su ma mutanen arewa ta tsakiya, ba ta mutanen arewa maso gabashi ba ce. Saboda haka ya kamata ai riko, ana ba da riko wata 6 ne. Ko me aka yi aka ce ma riko za a ba da shi wata 6. Ka gane, in aka ba da shi wata 6, to ana ƙoƙarin yadda za a shirya zaɓe domin a zo a kawo mai zaɓaɓɓen shugaba wanda zai zo shekara hudunsa ya tafi. To shi kansa yana da ƙalubale da yawa wanda ake fuskanta da zarge-zarge da yawa a tattare da shi. Yasa ya zama kaga kan jam'iyyar arabe yake, ɓangaren Atiku daban, ɓangaren shi da ministan FCT daban, shi mai riƙon jam'iyyar. So zarge-zarge ne suna nan da yawa suna yawo wanda ba za ma su lissafu ba.
Ka ji irin batutuwan da Comrade ke yi a daidai wannan gaba na irin rikice-rikicen da yake ƙunshi a cikin jam'iyyar ku, wanda ake ganin cewa idan hakan ya ci gaba da faruwa, jam'iyyar ku a wannan karan ma ba za ta kai bantanta ba.
Akramakallah, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Assalamu alaikum Nigerians.
Amin.
Abin da nake so in ce, akwai wasu muhimman abubuwa da 'yan ƙasa ba su ba shi muhimmanci ba. To in baka ba wannan abin muhimmanci ba daga day one, to idan ka samu problem a day one, to tafiyan ka fa har ka je ƙarshen ta ka dinga samun problem. Ka fahimce ni?
Na'am.
Yawwa, abin da nake nufi shine, ana maganan jam'iyya, jam'iyyu a ƙasar nan. Su ka san mutane su suke forming jam'iyya. Su mutane masses asali da suke mabiya, talaka da suke mabiya jam'iyya, ba su san ma mahimmancin me jam'iyya ba tukunna.
talakawa,
Amma me yasa, Honorable, kake wannan magana?
Yawwa, idan da mutane sun san mahimmancin jam'iyya, jam'iyya ya fi zaɓe. Jam'iyya ya fi ɗan takara, ya fi wani hidindimun zaɓe gaba ɗaya in aka ba ta mahimmanci. Idan aka tsaya aka tabbatar kowane lungu dalilin da aka yi a wajen polling station, gurin zaɓe, gurin dangwala zaɓe, dalilin da aka yi kowane lungu akwai shi a Najeriya.
wajen dangwala ƙuri'a,
Amma kowa ya bar sa sai bayan shekara 4. Ya kamata mutane su san suwa aka tura musu jam'iyya. Amma za ka ga ba hidimar jama'a ba ne wannan. Ka gane? So sai ku gama complain, ku gama kukanku a gindin bishiya. Sai shekara 4 ta yi, kuna zaune kuna da insha Allah wani shekarar nan ta dawo, sai mun ya kamata mu zaɓi wanda ya mana. To amma ba ku san ba daga ina ake zaɓa ba, ku san daga jam'iyya ake yin mutum ba.
Haka ne.
Abin da nake so in nuna shine daga ƙarshe za ka ga gaba ɗaya jam'iyya yawanci ba mutanen kirki ba ne a cikinta. To in ka ga ba tsayayyen mutum a cikin jam'iyya, mutane masu muhimmanci, a nuna mutane muhimmancin jam'iyya, mutanen kirki, ku zo ku shiga jam'iyya, a yi tafiya da ku. A riƙe mutanen kirki. Idan ka wallafa wani abu na su discipline, ka gane? Ka san idan kana duk inda ka ga ana rigima, to babu discipline.
Babu tsawatarwa.
Babu tsawatarwa.
Eh, babu.
In ka ga ba tsawatarwa, to kowa zai yi abin da yake so.
Kowa zai
To amma idan ka tara mutanen kirki, Idan ka saka tsari, sai ka ga kowa ya bi tsarin, kuma za ka ga an zauna lafiya. To wannan duk matsalar da kake gani, idan PDP, a APC, a wa NNPP, kowane party da ka gani, har gobe in ba su zauna sun yi wannan abun ba, in har ba su da time from national su je ƙarshen Niger, border na Najeriya, su je inda border Najeriya take akwai polling station, Inda akwai mazaɓa a gurin.
Inda mazaɓa take, eh.
To sai daga can fa an je an yi shiryo, an wayar wa mutane kai, an ɗauki mutanen da ya kamata. To nan ne fa idan ka yi magana, in a Saudiya ka yi magana a kan party, ta zama ta zauna.
To amma Honorable, ba ku ne kuke sauya wa mutanen ra'ayi ba ta hanyar kiransu gidajenku ku ba su kuɗaɗe, atamfa, taliya? Ba wannan ne ummul aba'isin da ya sa mutanen suke kamar tawaye ga wanda ya kamata a ce sun
Wannan Wannan kana maganan ranar zaɓe.
Idan an zo lokacin zaɓe, eh.
Ni ina ma maganan cikin party, jam'iyya.
Amma na yi maganar rashin manufofi na jam'iyyun ma.
Cikin jam'iyya ya kamata a tsayar da mutanen kirki.
Amma
Idan aka zo aka an jam'iyya ta zama ta haɗu da mutanen kirki an zauna, to za a fitar da tsari mai kyau. Idan aka fitar da tsari mai kyau, ko baka ba da taliya ba, ko kana gidanka a zaune, idan akwai tsari, to mutane za su yi abin da ya dace.
Amma Honorable, yanzu za a iya cewa dukkanin jam'iyyun nan da muke da su a Najeriya ba mutanen kirki, ba waɗanda suka cancanta, ba waɗanda za a iya kalla a ce waɗannan mun amince da cancanta su, bari mu mara masu baya kenan.
Ok. Idan da akwai haka, inda akwai haka, to da ba za ka samu wannan hurumin na zaman da ake yi da cece-kucen da ƙasar take ciki ba. Ka san me yasa? Wake ɗaya zai iya ɓata miya.
Ƙwarai.
Ka gane? So idan wasu wake suka shiga cikin miyan, ba za ma ka san ta ina suka shigo ba. Already miyan ta riga ta yi nisa. To idan ba wannan hangen nesan aka yi ba, aka juya, aka waiwaya, convention ɗin nan da ake faɗa, ya kamata a yi convention na gaske. Eh, ya kamata a yi convention na gaske. Su kuma mutane da kake ganin talakawa da suke maganan kullum ba a musu leadership na gaske. To kaga kowa suna da anguwa. Kowane polling station anguwa ne da layi ne. Akwai mai anguwa, akwai 'yan anguwa. Dukan ku za ka ga makota da makota, gidan ku ɗaya, inyamuri makocinka ne waye, amma layin ku akwai polling station guda ɗaya. Ranar zaɓe, idan an zo ranar zaɓe za ka ga wannan ya je ya karɓi taliya, wannan ta je ta karɓi kaza, ta zo ta dangwala. Idan aka yi gwamnati mara kyau, tare za ku je gidan mai ku sha mai.
Haka.
Tare za ku je kasuwa ku siya abu.
Haka.
Tare za ku je ku biya school fees mai tsada. Duk wani masifa da aka yayi mu tare za ku. To me yasa mutane har yanzu ba sa tunani, wai suna tunanin sai 2027? Me yasa ba za a yi wani ƙungiya na samari a unguwa ba? Gida gida ba wanda ba su da yaya, ba wanda ba su da ƙani. Kowa yana jin maganan kowa.
Haka ne.
Ku zauna a unguwan, constituting jama'a da na wayar da kan anguwa. In ma ya ne a karɓi, in an kawo muku abu ku karɓa. Amma ya kamata mu zauna mu a matsayin mu na 'yan anguwa.
Ai hukunci.
Mu yi hukunci, mu tabbatar da wa ya kamata a zaɓa. Kuma duk wata matan da ta ɗauko gyalenta ta zo aka bata wani abu da ta yi zaɓe, a yi pinpointing ina ne gidansu. Wannan issue kar ya ƙare a bakin polling station, ya zama kamar yadda da in mutum maye ne zaka ji ana ta faɗa a gari, ai wani maye ne, a tsane ka. To idan mutum ya muku irin wannan tsanar ya kamata a sa masa. Yanzu wani instrument su gwamnati take amfani da shi take matse talakawa a guri ɗaya? Ba talauci suke sawa ba?
Haka.
Talauci abin daɗi ne?
Haka na.
Da gangan ake danno shi. Saboda me? In na danna maka talauci gobe, in na sa ma, idan na miƙo ma ko alewa ce, a guje za ka zo ka karɓa. To wannan tunda wannan abun suke amfani da shi, mu ma sai mu yi amfani da doka a tsakaninmu mu talakawa, unguwa unguwa ba. Mu zauna, okay, kun ga mu zauna mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Ba wai sai 2027 ba ba.
Gaskiya ne.
Mu zauna, duk wani mata su suke kada mutane. Matan nan wallahi duk wacce take unguwan nan ta mana wannan abun, ko matar waye, ko mai, sai dai ta bar unguwan nan. Ko kuma duk abin da ya faru da ita wallahi ita ta janyo, kuma ba za mu yarda ba.
Haka ne.
Saboda ai ga mu nan duk masifa gashi nan, mutane mutuwa ake, ba abinci, Mutanen nan they are not serious, ba ruwansu.
Rashin lafiya.
Ba ruwansu, gashi nan duk abin da yake faruwa, ba ranar sauke mai, ba ranar
sauke dala.
Sauke dala, ba ta da rana fa.
Ba wutar lantarki.
Ba wutar lantarki, ba ranar
ba ruwan sha, ba hanyoyi.
Kana kaga ranar da wannan abin zai kare? Ba rananta. To waye yake ji? Talaka.
Amma comrade, a matsayin ku na jam'iyyar adawa, me yasa ba kwa fitowa ku soki ita jam'iyyar da take kan mulki domin ganin cewa ta sauya irin abubuwan da suke? Saboda an ce duk lokacin da jam'iyya mai mulki take jin aman jam'iyyar adawa, musamman ma wanda take kusa da ita ko kuma wanda ake ganin ƙarfi da ƙarfinsu yana kusan zuwa kamanceceniya ɗaya, takan gyara waɗansu abubuwa domin gudun kar a yi wani kuka wannan abin da suke tunƙaho a da shi a ƙwace a hannunsu ita waccan jam'iyyar ta samu.
Karan kalla, Najeriya tana da girma. Wannan ƙorafin, baka ji Buhari ya ce jiki magayi ba?
Har yanzu ba a ji.
Wannan ba ƙaramar magana ba ce. Yanzu ba ko a lungu da ba TV da rediyo. In ka je ka za ka ji yaro ya faɗi wannan jam'iyyar da take mulkin nan. Allah ya yi kaza, Allah ya saka mana, Allah ya yi wa. To amma ba a nan take ba fa. Wancan tsarin da na gaya ma na farko, in ba shi aka tashi Aka je mutane suka yi ba, suka zauna ba, inda kasan sallah ya kamata su mayar da wannan abu ba.
aka yi ba.
Kaga sallah biyar ba haɗuwa ake unguwa unguwa ba, Makocin ne ya fito ya fito a je a yi sallah ba.
Gaskiya ne.
To wallahi mutane in ba haka suka yi ba, suka wayar da kansu a lungu da lungu da saƙo da lungu da saƙo, har mai unguwa involve him, ko ma duk mai unguwan suna tare da gwamnati saboda suna tsoron kar a cire su. Ku je ku ba su tsoron da ku talakawan ku kuke tare da su. Kuma fa idan aka muku abin da bai dace ba, ku fa kun fi ƙarfin gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Su kuma shugabannin gwamnati da kake gani, kana kallo wannan policies ɗinsu gaba ɗaya da suka kawo a wannan gwamnatin duka failing suke.
To amma me yasa ka ce haka?
To yanzu kana yanzu majority wajen 90 99.9% na Najeriya mai suke amfani da shi, man fetur. Ba ɗan Najeriya da yake sayan man fetur a hankalin shi a kwance.
Babu.
Ba wanda yake sayan mai. To kai ba talaka kake mulka ba? In mulki dan talaka ake yi, me ya kamata a yi? Talaka da zai ɗauki kayansa na siyarwa ya je ya siyar a wani gari, ya gwamnati ya karyar da shi a inda yake, ya zo ya ba wani mai kuɗi ya siya, ya je su canja farashi yadda suka ga dama. Mutanen nan malam, ana maganan food security, ana maganan ba abinci, ana maganan ba abinci. Akwai wani project da ake needing in the whole country?
Babu.
Babu. Let the country move as it is. Lokacin Buhari mun san ƙasar nan tana tafiya. Ana nan akwai kwalta, akwai makaranta, akwai me. Ya NEPA nan da ake bayarwa na lokacin Buhari ya isa. Ok, ba abinci yanzu. Ka gane? If they are serious, especially the state governors, they are the worst.
Su ne matsalar ƙasa.
They are the worst. Kaga wannan local government autonomy, ka san maganar baki shi yake kama mutum. Kaga Tinubu da ya zo ya ce wai the poor must breathe, talaka sai ya yi numfashi a gwamnatin. Haka ya ce ba. Buhari ya ce wai I belong to everybody and I belong to nobody. Ni ina tare da kowa kuma ba na tare da kowa. Kenan in talaka ya zo daga Bafulatani ya zo da sanda zai shiga bila ya samu Buhari a tunaninmu. In baka zo da sanda ka shiga ba, a'a, gwamnatin Buhari za ta je bush ta same ka, ta je jeji ta same ka, ka ji ɗanɗanon abin da yake mai suna gwamnati.
A aikatance.
A aikatance abin da muke tsammani kenan a wannan. To duka wannan maganganun yanzu ka ga ina bari mu zo gwamnati nan da ake ciki. An ce local government autonomy. Mutanen nan gwamnoni saboda ba sa son Allah. Duk inda mutumin nan ya fito, su kuma sai su bullo ta wani gefe daban. Ka gane? Eh, Tinubu yana da policies masu kyau, amma na Yahudanci ne, masu zafi ne, ba na talaka ba ne. Ba manufofi ba ne da zai improving talaka.
Dai irin yaɗawa da ake yi cewa a irin waɗannan manufofin da ya bijiro da su manufofi ne da zuwa gaba za a yi shewa, za a yi dariya, kuma za a ga alfanun
To bari ka ji, ai wannan kalmar ma da ya ta farko, talaka sai ya yi numfashi. Ai abin ka je ka kwanta ka ta ƙiyamar laili kana yi wa gwamnati nan addu'a ke. Talaka zai yi numfashi. Ka gane?
Ma'ana wani talaka zai yi numfashi, ba numfashin fa ake nufi ba, talaka zai warwasa.
Dai walwala.
To idan da Allah a ran mutanen nan, in dai ba duniya aka sa a gaba ba, ana maganan shugabanci ne wanda in ka je a ce san barka duniya da lahira. An kawo local government autonomy, mutanen nan gwamnoni shi ya kamata su fara rungumar. Ka san yaƙin da aka yi, ana cewa kai ni a state ina ma, bari ka jin gaya ma, ko fom ba a siyarwa fatin hamayya ba, haka suka shiga zaɓe.
Ba jam'iyyar adawa.
Ba jam'iyyar adawa, ina zuwa. Kuma ana gwamnati kuma tana so fa talaka yi numfashi ne. Ka gane? Numfashin da ya taho sai aka tokare shi a Yobe, bai shiga ba. Kuma ka san ina ne gurin numfashin? Local government ɗin nan, nan ne gurin numfashi.
In dai na talaka ne.
In dai talaka ake so ya numfashi. Ana cewa an karɓe autonomy. A guje suka ringa shiga zaɓe sati bayan sati. Wannan gwamnan in yi zaɓe, gobe wannan ya yi. Ka san me Saboda idan suka yi zaɓen, ai su ma 'yan Najeriya ne.
Kar a hana garan.
Kuma a doka suka yi zaɓen. Saboda haka sun yi zaɓe, dole za a bar su su ci wannan Kuɗaɗen kafin lokacin wannan lokacin 2027 yayi, a fatan su kenan.
kuɗaɗen.
Na biyu, aka ce za a rusa ma State Electoral Commission. Yana daga cikin tsarin su da suka ji, saboda ka san me yasa? Duk rintsi duk wuya za a samu talaka wani shugaba guda ɗaya, biyu, uku, huɗu a wani local government wanda yake da niyan yi wa talakawa abu.
Na wata jam'iyya adawa.
Yanzu malam, idan suna da niyan food security nan, irin su Yobe, Bauchi, wani waye, duka wannan states ɗin masu manya-manyan, a ce a daina komai a koma noma. Ka san me za ka yi? Kowane ward a ce kai kana chairman, malami use chairman local government. Dan ce a ce tractor ko guda biyu kowane ward. Tare da ni za a je a shiga gona, a je a yi wata sabuwar gona na ɗebi youth, kuma na je na yi modern farming.
To amma ai honorable, an ga ita ma wannan gwamnatin ta rarraba taraktocin nan a tantan ɗin nan a ƙananan hukumomi, na cewa mutanen gari ma waɗanda suke buƙatar a musu aiki ta ƙa'ide waɗansu kuɗi wanda bai kai na masu zaman kansu na 'yan kasuwa ba. Ba ka ganin cewa wannan magana da kake na cewa in kai ne za ka yi kaza, su ma sun kwatanta irin waɗancan abubuwa?
Yalla bai Inda da a yanzu lokacin da ka ce an raba wannan abubuwan, da at least da ka ga hoton mutum ɗaya da tractor, ya ce gwamnati ce ta bayi tractor ya je yi noma. Kuma in ma za a ba da tractor, ba individual ya kamata a ba tractor, inda gaske ake yi. Ka gane? Tractor na ya kamata a ce ko daga Ministry of Agri mutum ɗaya ya dinga supervising, a ce tractors na local government, ya tabbatar ta shiga gonan kowa. Takin nan da kake gani, 'yan siyasa ba ake bawa taki.
Gaskiya ne.
Ba fa manomi ake bawa taki. Wanda muna modern world da you will map out kowane gona da kake da shi a ƙasa.
Gaskiya ne.
You will trace it kana zaune.
GPS ake amfani da shi.
You can use it, you can trace all the farms. Kuma you will see even the improvement, the development da yake cikin gonan mutum.
To comrade, bari honorable, bari mu je ga comrade. Idan muka dawo sai za mu ma wata tambaya wanda take tattare da wasu abubuwa da ake cewa ita jam'iyyar ku ce ta gadar da komai. Ita ce ta yi duk wasu abubuwa wanda suka kawo har wannan lokacin da ake ciki. Comrade, idan muka waiwaya mu kalli jihar Rivers, abubuwan da suke faruwa a jihar Rivers, wanda wani shirin mu da ya gabata mun taɓo irin matsaloli da suka faru a jihar Rivers da irin bita da kullun da ake wa shi gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, da duk wasu abubuwa dai da suka fito fili aka ga cewa akwai waɗansu ko hannun waɗansu jigajigai na jam'iyyar a kan irin maƙarƙashiya da kuma rashin sake masa mara ya yi fitsari ya aiwatar abubuwan da suka kamata ya aiwatar a jiharsa. A ɗan wannan lokaci, ko in ce a wannan makon, mun ga cewa wata kotu a nan babban birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin cewa kada babban bankin ƙasa CBN ya saki kuɗaɗen da ake baiwa jihohi wa ita jihar Rivers, wanda kuma hakan ya yi matuƙar taɓa ita jihar Rivers, wanda waɗansu ke alamta cewa akwai waɗansu jagorori na jam'iyyar a ita PDP a ita jihar Rivers ɗin da suka yi ture ko kuma Suka yi mai kamar turin je ka mutu, tunda idan ba waɗannan kuɗaɗen ba yadda za a iya gudanar da ayyuka. Ya kake ganin wannan lamari?
To, ka san a baya da muka tattauna batun rikicin ita jihar Rivers, siyasa ce kullum ake so a dinga gudanar da ita ta kama karya sakamakon biyan buƙata ta wani da ko in ce wasu. Ai buƙata ce ta ana so shi gwamnan da yake kai ya zama kamar ɗan amshin shata, ya zama kamar ɗan aike ne, yi kaza, yi gabas, yi kudu, yi arewa. Sakamakon me? Shi mai gidan shi, ko in ce tsohon gwamnan, yana ganin yanzu yana da alaƙa da ita fada shugaban ƙasa, tunda minista ne a cikin wannan gwamnati da ake gudanarwa. Saboda haka ya sa tunda wancan ya ƙi ya ba shi dama ya ja shi a jiki ko ya juya shi yadda yake so, kuma shi muna zargin kamar akwai maƙarƙashiya da ake yi wajen kashe adawa a ƙasar nan, kuma wanda kusan ana ganin shine a gaba-gaba wajen jagorantar lalata ita adawa a Najeriya ɗin. Ka kamar ɗazu na gaya maka, a bisa dukkanin yanayin yadda tafiyar take a yanzu, babu wata gamayya ko wata jam'iyya da kake tsammani ko za ka iya cewa kana hasashen za ta iya ko za a iya wata gamayya da za a iya tumɓuke wannan shugaban ƙasa da yake kai ba.
To amma me yasa
So a'a, ai shine na ce maka, ai shi wannan ba a jam'iyyar PDP yake ba a yanda yake ikirari, amma an ɗauko shi, ai an bashi minista, yana cikin gwamnati. Saboda haka yasa yake so ita jiharsa ta zama ɗaya daga cikin misalai na wajen ƙoƙarin mara ita wannan gwamnatin baya, wajen ƙoƙarin durƙusar da adawa a cikin ƙasar. Wannan dalilin ne yasa tunda yana da alfarma ko yana cikin gidan gwamnatin ƙasa, yana cikin federal cabinet member ne, saboda haka za su yi duk yanda za su yi, ai su ga yanda za su yi sun lalata wa ita wannan gwamnatin ta tafi yadda take so, ko a bar gwamna ya ci gashin kansa yadda yake so.
Amma kuma ba ka tunanin cewa shi ma akwai wasu manufofi a ƙasa wanda su jam'iyyun da suke mulki ba su sani ba dangane da irin shirin da yake yi don ganin cewa ita jam'iyyarsa ta kai bantanta?
Shi waye kenan?
Shi ministan babban birnin tarayya.
A'a, shi ai manufarsa ɗaya ce. Manufarsa kawai biyan buƙata ce ta shugaban ƙasa mai ci na ƙoƙarin ruguje adawa. Wannan kawai ita ce manufarsa. Ai ba wani ɓoyen abu bai, abu ne bayyananne. Wannan ita ce kawai manufarsa, kakka daɗa kakka rage. Kamar abin da aka yi wa gwamnan, ai ba demokuraɗiyya ba. Babu inda aka ce maka a duniya ana demokuraɗiyya wai gwamna a ce wai an kai shi ƙara wai a dakatar masa da grant. Wannan abu ne na cikin gida. Idan gwamna ya zo ya gabatar da kasafin kuɗi, sakamakon babu abin da ake cewa two third majority na 'yan majalisu, a samu kaso 2/3 na adadin 'yan majalisu kafin a gabatar musu da kasafin kuɗi, wannan su majalisa su suke da wannan hurumi, ita majalisarsa ta jiha, na ƙoƙari yadda za ta dakatar da kashe-kashen kuɗaɗensa har sai an zauna an samu matsala a tsakanin shi da majalisa. Amma batun magana a ce tukunna waye ya kai ƙarar, ka gaya min wanda ya kai ƙarar kotu cewa a dakatar da jihar Rivers sakamakon mai kasafin kuɗi na 2024 da ta kai babu 'yan majalisu, ba a samu kaso 2/3 ba bisa tsarin doka. An ce mutum ƙwaya huɗu ne a cikin zauren majalisar lokacin da aka kai wannan kasafin kuɗin. So babu, ita federal government ba ta da hurumin da za ta yi haka. Kuma na gaya maka a baya, ita kotu idan ka je ka karanta mata abin da kake buƙata, ka kawo mata hujjoji cewa gashi gashi, abu kaza abu kaza ya saba doka, so da haka abin da ka kai ai addu'a ne ko roƙo ne ka kai kake buƙata kotu ta yi maka, to hujjoji take ne, ka kawo hujjoji, saboda haka za ta yi, kotu aikinta take. Amma abin da aka yi siyasa ne, ina gaya maka. Wannan abu ne daga fadar shugaban ƙasa, wannan abu ne daga tsohon gwamna wanda yake ga shi mai gidansa ne ya isa. Aka zagaya, aka zagaya, to su waye masu kai ƙara? Ba fa mutanen jihar Rivers ba ne suka kai ƙara.
ganin Cewa dokar da aka gindaya na cewa idan babu adadin waɗannan 'yan majalisu a
Malam Saifuddin, wannan ba zai hana a bashi kuɗinsa ba. Za a bashi kuɗinsa. Ita majalisa ita ce take da dama tasa ta jihar Rivers ta sa masa sanction, ta sa masa 'yan bugu, ta sa masa iyaka, ma'ana akan batun maganar kashe kuɗinsa. Za su iya dakatar da kasafin kuɗin ma gaba ɗaya. Idan aka ce an dakatar da kasafin kuɗi, komai zai tsaya ne.
Saboda haka yi abin da ake kira recurrent expenditure, abubuwa na yau da kullum na gudanarwa, na albashi, na abu zirga-zirga, na aikin ofis, wannan su kaɗai ne wanda majalisa kuma bata isa ta dakatar da shi. Shi ma yana da akwai wata iya tsarin tsagin doka da ya ba da dama ba za a kashe kuɗi da ya haura kaza ba. Sannan dole za a zo a zauna a zauren majalisa. Siyasa ake yi. Kana ga an ɗibi 'yan majalisu an kai su, ana cewa sun yi decamping, sun koma wata jam'iyya, wanda ya kawo cece kuce. An yi ta zuwa kotuna daban-daban ana rikici, saboda ita kanta jam'iyyar ai ta kai su kotu cewa tunda har sun ce sun koma wata jam'iyya, saboda haka ba 'yan majalisu ba ne. Ai shi a tsari magana da muke yi, kamar tambayo da kai wa honorable, ai na faɗa, jam'iyyun Najeriya ba su da manufa. Babu wata jam'iyya take da manufa. In jam'iyya tana da manufa, ai ya faru a 1982, kafin a zo gabar zaɓen 1983, shekara ta 1980 da a Kano da uku a Kano, lokacin da Muhammadu Abubakar ya samu matsala da mai gidansa Malam Aminu Kano, suke ganin to su ba za su bashi ya sake ɗaya musu zaɓe ba a kan jam'iyyarsu ta PRP. Me ya faru? Decamping yayi ya koma NPP. Da ya koma NPP, me suka yi? Suka kai shi ƙara kotu, suka ce ai ba Muhammadu Abubakar Rimi aka zaɓa ba, jam'iyya aka zaɓa. So inda jam'iyya tana da manufa, ita jam'iyya ake zaɓa. Wannan ka ji wani sanata ya tsalle ya koma can, gwamna ya tsalle ya koma can. Alhaji, ran da ka yi tsalle ka koma wani guri, to zaka ajiye mukamin ka. Platform na party ake zaɓa. Ai idan ka je aka kawo maka abin INEC din, abin ƙuri'a, abin menene, katin dangwala zaɓe da ake ballot paper ko a turance, idan aka kawo maka, jam'iyyu ne ake kawowa a jiki, ba sunan mutum ba ne. In na sanata ne, jam'iyyu ne. In na majalisar tarayya ne, jam'iyyu ne. Na majalisar jiha jam'iyyu ne. Na gwamnoni jam'iyyu ne. Na shugaban ƙasa jam'iyyu ne. Saboda haka jam'iyya ake zaɓa. Ai na gaya maka, na ce maka su formation da aka yi na jam'iyyunmu na wannan lokacin na 1998-99 da aka yi su, ba su 'yan ƙasa 'yan siyasa ne suka zauna suka gina su akan ka'idoji na kafa jam'iyya da tanade-tanade na aƙidu da tanade-tanade na gudanarwa. A'a, wasu ne suka zauna, sojoji ne suke gwamnati a lokacin, wanda suke ganin su ne suke da damar 'yan siyasa. An zo an zauna aka kirkiro jam'iyyu. Ai dama wannan halinmu ne a Najeriya. Lokacin da aka yi angulu da kan zabo zamanin 91-92 da aka yi SDP NRC, ita gwamnatin da kanta ta wannan lokaci ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida ita ta kafa jam'iyyar SDP da NRC, ba 'yan siyasa ba. Wannan dalilin ne yasa ta tafi local government gaba ɗaya da suke Najeriya na wancan lokacin, aka gina sakatariya ta NRC a gefen gari daga yamma, ta SDP a gefen gari daga gabas. So wannan demokaradiyya ce wato a Najeriya babu ita. Na daɗe ina gaya maka, mun aro ta amma mun kasa mu gudanar da ita yadda ya dace. Ai honorable ɗazi yana maka bayani, inda jam'iyya tana da manufa, to shi fa talaka jam'iyya yake. Idan jam'iyyarsa ta bar kan tsari, to zai iya tsallaka ya koma wata jam'iyya. Ai ka duba yanzu za a yi zaɓe, saura kwana 3 ya rage a yi zaɓe a Amurka, ita uwar demokaradiyyar. Ka duba analysis da ake bayarwa, za a ce maka ga jihar Nevada tun daga 19 ko tun a ce maka, za a ce tun daga 1880 kaza, ko tun daga 1980 kaza, ko tun daga 1960 wani abu, za a ga jihar nan ai Democrat suke zaɓa, amma lokaci kaza jihar sun juya sun koma Republican. Saboda me? Ita jam'iyyar in ta bar manufofi na gwamnati, saboda haka shi talaka sai ya murɗa ya koma inda yake ganin in ya kawo wannan ɓaraka ya samu adawa, to zai iya gyarawa gaba. Wannan dalilin ne yasa za a ga a Amurka zai wahala ka ga Democrat ta shekara 8 ta kuma tsallaka ta yi 12, sai Republican sun kwata. Kaga a zaɓen da ya gabata na baya, ai shekara 4 Republican suka yi, wannan ya zo ya karɓa a Democrat, yanzu sai suke nema Democrat ta sake huɗu. To watakila ba lalle ba ne, saboda me? Akwai wasu abubuwa na tsari wanda suka bari, wanda ya bar layi na jam'iyya. So sha na gaya maka duk wannan raɗaɗin da talakan Najeriya yake ji, ai na gaya maka a zamanin mulkin PDP ba a jin raɗaɗi irin haka, saboda ita ɗin tana da ɗan sauƙin rangwame na kulawa da talaka, saboda akwai manufofi na jam'iyya masu kyau akan talaka. Kar ka manta 1999 2090, 1999 ko da aka dawo ita wannan demokaradiyyar PDP ta zo gwamnati. Kar ka manta, a wannan shekarar farkon aka kirkiro program na NAPEP, National Poverty menene Eradication Program. Hukuma ce ta yaƙi da talauci. Aka kawo keke NAPEP ake raba mutane, aka siyo motocin haya ake raba mutane. Sannan fa kar ka manta, an bi kowane local government da yake Najeriya, wannan social investment program din yana ƙarƙashin wannan NAPEP ɗin. Ana ɗiban talakawa ana ba su naira 7,000 7,000 na, in ban manta ba ko. To, 7,000 7,000 a wannan lokacin ba ta fi albashin wannan lokacin 1999. Albashin bai wuce naira 1,800 ba ko da 500 a wancan lokacin. So su jam'iyyunmu na yanzu tsari ne ba su da. Ita PDP ta samu na kasu, an zo an tumɓuke ta a shekara ta 2015. Ita kuma wannan, na gaya maka dama a baya, tsohon shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo ya ce ita ai musamman shi wannan shugaban ƙasa bashi da manufa, shi kansa na bayan da ya zo bashi da manufa. A'a, gamayya ce, Alhaji, babu tsari, babu wani tsari. Wannan gwamnatin ba ta da tsari, ba ta da alƙibla. Saboda me? Duniya ta shaida shugaban ƙasa kafin a zaɓe shi ya gaya duniya cewa ba shi da tsari, sai an zaɓe shi zai san me zai yi. Alhaji, babu tsari a wannan tsarin tafiyar da ake.
Mu tattaunawa kenan da muke yi da Comrade wato Baffa Abubakar. So a daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi in mun dawo shirin zai.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Me za ka ce dangane da irin waɗannan cece kuce da ake yi cewa jam'iyyar ku ce ta gadar da komai da komai?
To, gado, kamar yadda ka faɗa ka ce gado. Ni abin da ban yarda da shi ba, ita duniya kullum sabuwa ce, canjawa take yi.
Haka.
So ni I believe ko a normal zamantakewa ban cika riƙe abu ba. In abu ya faru da ni, ko zan nemi ya zan mene mafita, ya za a yi a gyara. So yanzu abin da ya faru a lokacin can an ce ya haifar, kuma gwamnatin ina ga tana ta tafiya. Kuma tana tafiya a kan tsari da take tunanin ta yi tsari na gyara. So I believe su ma yanzu sun yi shekara 8 ko ana cikin na 10. Ya kamata an iya gano in ma da matsala a wancan lokacin. At least an iya ɗan kamo wani bakin ludayi da zai ɗan ba da seti zuwa bakin. So kawai shawara na shine su ɗaure dantsinsu,
kunkuminsu,
su yi abin da ya kamata ma talakawan Najeriya. Kuma maganan abin da ya faru a da da, abubuwa da yawa sun faru. Abubuwa da yawa fanni iri-iri sun faru. Kuma idan kana magana abin da ya faru a da, ana maganan tattalin arziki da ƙasa take tafiya a kai daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin. Shi ne yake gudanar da hada-hada ta kowace gwamnati. Wannan harkan economy kenan. So a lokacin za ka ga kuɗaɗen shigowa na ƙasa, za ka ga wannan gwamnatin ta samu inda ya kamata, wannan ba ta samu ba. To akan wannan tsarin ya kamata ka auna, sai ka tambaye ni. Sai in ce ma to ga adadin abin da wannan mutanen suke da shi a lokaci kaza. Ga adadin abin da wannan party suke da shi a lokacin da suke mulki. Ga gurin da suka samu matsala. Ga guraren da suka samu matsala. To tun da baka kawo wannan maganan ba, yauwa, ni abin da nake so in ba da shawara a nan da kuma abin da na haska na ga matsalan da yake shiga cikin party yake yi wa kuma ƙasa illa, shine maganan judiciary.
Ɓangaren zartaswa.
Kaga judiciary ita take ba da tsarin party.
Ɓangaren shari'o'i.
Ɓangaren shari'a.
Ita take in za ka buɗe jam'iyya suna ciki dumu-dumu. Kuma idan matsala ya faru, Su ne suke yanke hukunci. So shi yasa na gaya ma ba discipline, in baka manta ba magana na na farko. In ba discipline da tsari, ka ba hukunci na gari, ko a cikin gidanka ne ba ka riƙe gidanka.
Amma honorable, waɗansu za su iya cewa saboda ita kotu ta bayyana cewa ba za a baiwa gwamnan jihar Rivers kamar albarkatun ko kuma in ce kuɗaɗen gudanarwa wanda gwamnatin tarayya take baiwa jiha ba, shi yasa kake irin waɗannan kalamai a daidai wannan lokaci, biyo bayan cewa kai ɗaya ne daga cikin jigo a jam'iyyar PDP kenan?
Yawwa, maganar da na fara yi tun kafin ma a san waye Fubara. In ka tushen magana, waye ma, yaushe ma za a zo wannan season ɗin. To irin na baka history ne na abin da ke faruwa a ƙasance ta Najeriya tun kafin a zo wannan kan gaba. Ita kuma wannan gaɓar da kake gani, tana ƙunshe da wannan judiciary.
Harkar
Harkar shari'a. Ita take kula, ni kan kuma ban da ilimin shari'a. Amma a baɗinance ina gani demokaradiyya ake. An zaɓi mutum. Idan mutane talakawa suka zaɓe ka, za ka yi wa talaka aiki. Ina ga idan ya saɓa a kasa riƙe security, watan harka tsaro ta ƙasa na garin, aka samu taɓarɓarewa na arziki na ƙasa. Ka gane? To a nan ne ya kamata gwamnati tarayya ta shigo dumu-dumu. Amma in dai wannan matsala ce ta cikin gida da waje, ina ga gwamnati ya kamata ta ba wa ita masu gudanar harkar shari'a, a ba su fage su kalli abin da idon fahimta da kuma idon adalci da abun da ya kamata. Amma ba wa kowane rana gari ya waye kullum Najeriya ta zama ƙasar aiko da breaking news, irin labarin tada hankali kullum. Kuma ba haka ya kamata ya zama. Saboda me? Shi irin labarai haka da yake ƙunshe da gwamnati, ba a so a ringa tareriya gwamnati, especially gwamnati ta demokaradiyya. Ba a so a ringa watsa irin labaran nan. Yana gurɓata shugabanci da kuma suwa suke tasowa su zama, suke so su zama shugabanni, da kuma wanda yake kan shugabanci. Hankalin zama yana can ya zai yi in ya kalla, yana kallon irin abubuwan da yake faruwa saboda an bar su suna dahuwa. Yana ido yana ƙara yawa. To abin da zai haifar ya fi wannan kan mutum ɗayan da kake gani. Kuma in irin wannan matsalar ta ɓalle a gari 10, ba za ma ya mulkin ba.
Jihohi ba, gaskiya ne.
To amma honorable, za a iya cewa a daidai wannan gaba ita hukuncin da ita wannan kotu ta babban birnin tarayya Abuja ta zantar kan cewa kada a bashi waɗannan kuɗaɗe, kana ganin cewa ba ta yi abin bisa ƙa'ida ba kuma ba a kan doka yake ba kenan?
Eh to, kamar yadda na ce maka ɗazu, I didn't go into case ɗin nan in detail. Ka gane? Abin da yake a fili ne kawai nake kalla. Amma ban je na bibiyi menene hukuncin da ita kotun tarayya ta nan, me ke gudana a can, wane hukunci suka auna suka ga ya cancanta a daƙale mar wannan. Kuma in ba ka manta ba, shekarun baya da suka wuce, shi kanshi shugaban ƙasar nan an mar irin wannan abu. Kuma duk Najeriya an ce bai dace ba. Ko da zai taso shugaban ƙasar nan yadda aka yi magana. To bare hana ni ma yau in ce wai bai dace ba. Saboda in ana maganar demokaradiyya ba, ba military muke ba. In ka daƙale kaman ka ce state ɗin ta tsaya cak.
A ɗauke Gaskiya.
To mutane su mutu kenan. Bai dace ba, abin da zan iya bayarwa a nan kenan. Ka gane? So sauran
Subhanallah.
sauran in wani lokaci na zo, I will go into ga meye a cikin abin, me ke faruwa. Zan iya gaya ma dalla dalla abin da ya kamata. Amma shi ma Tinubu da a lokacin can Da ya yi haka, talakawan Najeriya suka mara mar baya, ya ta gurgurawa, ya yi abun ayaba kuma ya tsira.
Kusan wata 6.
To amma bai kamata shi somebody like him da ya ga irin wannan abun, bai kamata shi ya kamata ya dinga kawo irin wannan hukuncin masu tsauri ba.
Ya tsira. Ko yana zuba ido yana kallo ana yi.
Kuma ba ka ganin cewa shi gwamnan ne ya karya doka, kamar yadda a kundin tsarin mulki na ƙasa ya sahale cewa sai mutane sun kai adadi kaza tukun ya kamata a gabatar da kasafin kuɗi? Ana magana cewa fa a cikin 'yan majalisu 32, a gaban 'yan majalisu huɗu kacal ya gabatar da ƙudurin nan na kasafin kuɗi, wanda kuma aka sahale mai aka ci gaba da amfani da waɗannan kuɗaɗen, wanda kundin tsarin mulki ya bayyana cewa ba daidai ne ba, ba a yi abin akan wannan abin da ya dace ba. Ba ka ganin cewa shi ma da nasa laifin kenan?
To A kara makalla yin ga kaman kana goyon bayan gwamnati ne. Wasu kalamanka.
Kamar
Saboda ai maganar doka ka ce ko? Cin ka bibiye dokar da take tsakanin shi da su sauran abin da yake faruwa a state ɗin banda na nan federal? Ka bibiya abin da ya faru a state? In baka bibiya ba, zan iya ɗan baka tsokaci kaɗan a ciki. Kaga an ce maganan party, an zaɓe ka a party, ka zo ka rana tsaka, ba wani laifin da party ta ma, ba ta zage ka ba, ta ma komai ba, ka bar party.
Biyan buƙata.
Ka san me hukuncin? Yanzu za ka bari, ka ga mutanen da kenan, kamar yadda honorable yake faɗa, in za ka bar party, mutanen da ba su damu da wai mulkin. Ka san yanzu mutane kowa irin ni, dole sai na zama member, sai na zama chairman, kawai don a ce ni ne chairman. Ka san yawanci zuciyar abin da yake kasu kenan.
Biyan buƙata.
Duniya. Biyan buƙata. Inda mutanen da ne, in za su bar party sai su bar wannan member, sai a koma a ƙara sa date. In za su zo su fito a wani party, a zo a buga da su, sai su ƙara ci. Sannan hukuncin nan da kake faɗa zai yi aiki. Amma wancan in dai ba a gyara can layin can ba, kar ka ɗauko na wancan. Ya akwai son rai kenan a abu. So abin da muka rasa, judiciary ya kamata ta tsaya ta yi aikinta yadda ya kamata. Gwamnatin an zaɓe ka, ka yi wa talaka aiki, kar ka yi wa kanka aiki. Kar ka yi wa kar ka party, ba party ba ne take mulki. Kowa naka ne. Yawwa, duk abin da ya samu mutum ɗaya, ko fatinka ko ba fatinka ba, ya shafe ka. To ni wannan shi ne kiran da zan yi, da kuma su kuma party da suke hamayya. A kullum shawara na shine in ba ka da party, ba ka da gwamnati a hannu, faɗa ba naka ba ne.
Gaskiya ne.
Faɗa ba naka ba. Ya kamata ka sa gidanka ka shirya shi in order. Ni ba zan shiga cikin wannan faɗoɗin da ake wa can da can da can a cikin party. Ba layi na ba ne. Amma shawara na, a ɗinke bakin buhu. A zauna a cikin ɗaki guda ɗaya. A yi abun da ya kamata in dai fatin ake wa aiki.
To a comrade, ka ji abin da honorable ya ce a ra'ayinsa cewa wannan hukunci da ita kotun babban birnin tarayya Abuja ta yi akwai son rai a cikinsa kuma bai cancanta ba. Shin a naka ra'ayin, a naka hangen, kai ma ɗin ka yarda da cewa akwai son rai kuma bai cancanta ba?
Ka san akwai gabar da ake magana, ba maganar ra'ayi ake nema ba, ba magana cewa haka ne ko ba haka ba ne. Magana ce ta zahiri, magana ce ta gaskiya, magana ce kuma dama ake yin ta akan son zuciya da biyan buƙatar wasu 'yan siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya. Yanzu a 'yan baya-bayan nan akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda za ka je a gidajen midiya ana magana. Kusan ɓangaren shari'a ɗin ma, daga babbar kotun, ko in ce kotun kolin ƙasa ɗin ma, ana ta raɗe raɗin cewa ita wannan, shi wannan minista da yake babban birnin tarayya, kusan ana cewa an rarraba musu ma allocation na fulotai ko na land, guraren da za su gina su zazzauna su yi rayuwa. Wanda kaga shi in ba misali a ce su abin da yake faruwa, ita aka ce maka judiciary arm ne na gwamnati mai zaman kansa. Suna da nasu kuɗaɗen, suna da budget ɗinsu, suna da komai, suna gina wa kansu gidaje a hukumance. Amma batun magana a cewa ɓangaren zartarwa ko Ɓangaren wani minista a cewa ya zo ya ware wani abu yana so wai ya yi wa ɓangaren shari'a. Wannan ɗin ina ga akwai kuskure a ciki, wanda inda a ce ƙasa ce mai tsari da doka ɗin, wannan layin ko da an taso shi ma ya kamata a ce an dakatar da shi.
Amma comrade, ba zargi ka ce ake yi ba, bai tabbata ba.
To, in ma dai zargi ne, in ma ba zargi ba ne, ai duniya dai tana ji, kuma duniya tana gani, kuma ana ji, kuma ana kallon duk koma me yake faruwa, yana nan a tafi ana yana faruwa.
Hujja?
Shi wato ƙasa ce na ce maka kawai Allah ya jarabce mu. Shugabannin da suke zuwa, kamar da Honorable yake faɗa, mutane ne kawai masu neman biyan buƙatar ƙashin kai. Dukkanin wa'annan da ya gansu suna hayaniya, suna rikici kullum a kotuna, da neman biyan buƙatar kai ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda me? An bar tsari, tsari inda aka bar shi, kamar yadda nake ta faɗa maka, a wajen kafa jam'iyyun da gina su. Ita jam'iyya ana kafa ta, ana gina ta. Bari in gaya maka, ina baka tarihi. Ka san ni da yake ina da element na irin siyasar gurguzu ne, saboda inda na yi karatu kusan wani abin na ta'allaka da shi, ka gane? A yanda na fahimta ita yanda siyasa take, a yanda kuma na ga ya kamata a ce haka ake yi. A wancan zamanin da aka yi su NEPUn da ake faɗa, su PRP, shi fa talaka shi yake ɗawainiyar jam'iyya, talaka shi yake ɗawainiyar komai. Amma kar ka manta, mu ba tsarin da muke tafiya a gwamnatance a yanzu, gwamnatin ƙasa ce fa take ɗawainiya da jam'iyyu. Gwamnati ce fa take ɗawainiya da jam'iyyu. Ya kamata a ce talaka, yasa na ce maka tsari ne jam'iyyun ba su da shi, ba su da manufofi. Shi ɗan jam'iyya shi yake wa jam'iyya hidima, yake mata wahala. A zamanin da mun samu tarihi, idan misali aka ce za a je Ƙaraye, za a yi taro misali a jihar Kano, akwai bakin Shahuci, bakin kasuwar Rimi. In aka kawo motoci lokacin su Malam Aminu Kano kenan, shi talaka ne zai zo, motoci ne na haya da a ce naira uku uku zuwa Ƙaraye, haka za ka biya kuɗin motar ka, ka je ka dawo. Sannan aka ce jam'iyya za ta yi wani abu na gudanarwa, wannan 'yan jam'iyyu su ne suke tara wa jam'iyya, kowa zai ba da gudunmuwa daidai ƙarfinsa. Kai, shi fa katin jam'iyya da kake gani sai da shi ake. Ya kamata a ce katin jam'iyya shine a nan jam'iyya take samun haraje-harajenta, ba wai sai ka ci zaɓe a ce 'yan majalisu kaso 10 na albashinsu za a sa asusun jam'iyya. Wannan duk ba tsari ba ne. So da haka yasa na ce ma gwamnati ita take ɗawainiyar jam'iyyu a Najeriya. So da haka kaga ya zama in dai magana kake ta ideal democracy, to ba a ɗau layin ba, ba a kama hanyar ta ba. Idan aka dawo layi na demokaradiyya yanzu, na ce maka ai kwana 3 ya rage ai zaɓe Amerika. Idan ka bibiye su wata 2, 3 baya da suka wuce, za ka ji a ce wane ya ba da gudunmawar dala miliyan 100, wane ya ba da gudunmawar dala miliyan 1, wane ya ba da. To haka jam'iyya take. Talakawa suna siyan katin jam'iyya ne. Kuma inda ake ita demokaradiyya ta gaskiya din, yadda na cewa talaka yake ɗawainiyar jam'iyya, yasa yake da iko da ƙarfi. Inda a ce demokaradiyya muke a Najeriya, shi Abdullahi Adamu da shugaban ƙasa ya kutun kutun sai da ya kore shi, to bai isa fa ya kore shi ba. Kar ka manta, ita jam'iyya fa tsawatarwa take. Ita jam'iyya idan ka bar manufofinta kana shugaban ƙasa, ita za ta tsawata maka. Kar ka manta Cyril Ramaphosa fa shugaba ne na jam'iyya, da mai gidansa ya samu matsala da ya tafi, shi fa aka kawo, saboda me? Yana majalisa. Da za mu ɗauko irin tsari na South Africa da ake yi, ai ina ga da mun mori ma demokaradiyyar. Shugaban jam'iyya fa ɗan majalisar tarayya ne.
To an bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ya kori tsohon shugaban jam'iyya ba.
Ko an ce ko ba a ce ba, takun saƙa ne tsakanin su, sai da aka kai makura yadda aka yi dole aka kore shi. Wato ita jam'iyyar
Shi ya ajiye fa da kansa.
Ai matsin lamba ne, ai na faɗa maka matsin lamba ne ya sa ya ajiye. Shi ma wannan yanzu da aka fara matsa masa lamban, yana da uwa a gindin murhu ne, mai gata ne. In ba da haka bai isa ya zauna wannan tsawon lokacin ba, wanda ba abin ba na ɓangaren su ba ne, na 'yan arewa ta tsakiya ne. Kuma yana so baya so, dole sai ya bar wannan gurin, sai an yi convention. Ai yana ta ɗaga, na ce maka NEC meeting ɗin da za a yi, National Executive Council meeting, ya ƙi yadda a zo a zauna, saboda ana zama dole za a kawo wannan issue. Wannan abin da yake faruwa, ita kanta jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar, babbar jam'iyyar adawa da ake kallanta, ita ma abin da yake faruwa ke. Wato 'yan siyasa ne Allah ya jarabce mu da su, kowa biyan buƙatar ƙashin kansa ita ce a gabansa. Babu batun magana talaka, babu batun maganar manufar jam'iyyar.
Wato demokaradiyyar ce ita kanta ta Najeriya tana buƙatar garan bawul ne gabaki ɗaya. Sannan jam'iyyun suna buƙatar garan bawul. Wato abu ɗaya ya kamata INEC ta yi mana, ita hukumar zaɓe, saboda ita ce take rijistar jam'iyyu. Abin da ya kamata ta yi mana da za a taimake mu, ko da Allah ya sa kamar yadda 'Yar'Adua ya yi niyya, ya zo da manufofi wajen ƙoƙarin gyara kurakurai na harkar zaɓe da jam'iyyu da harkar gudanarwa ta gwamnati da ita kanta demokaradiyyar, da Allah ya sa a ce gwamnatin tana da manufa, ta ɗauko wannan layin, to abubuwan watakila za a iya gyara su a seta su. Ai akwai gabar da ake kaiwa ita hukumar zaɓe za ta ce gaba ɗaya jam'iyyu su zo su sabunta rijista. A wannan sabunta rijista da ake, a nan ne sai an duba manufofinka da ƙa'idodinka, kamar yadda Honorable ya faɗa, sai fa an kaiwa ita ɓangaren shari'a, sai sun bi sun ga manufofinka, sai sun ga dokokinka, inda akwai inda yake akwai kurakurai wanda ya saba dokar ƙasa, to za a tsawatar maka da ka gyara. Shi yasa ita kowace jam'iyya akwai ɓangare na masu ba da shawara a harkar shari'a, wanda ƙwararru ne, lauyoyi ake sa su a wannan ɓangaren. To wannan shine abin da dole sai an dawo an yi a Najeriya idan ana so a yi demokuraɗiyya ta gaske. Ai kullum ina faɗa maka, yanci ne muke ga mun samu saboda an raba mu da Turawa ko an raba mu da soja wanda shi gaba gidi yake tafiya, duk abin da ya ga dama ya zauna ya yi kawai ya yi akan tebul, shi kenan, shine final, ba wanda zai kalubalance shi. To ita kuma wannan da aka kawo ta, yanci ce talaka, ni, kai, Honorable, kowannen mu zai iya tsayawa takarar shugaban kasa, ko jam'iyya ta kawo shi ya tsaya takarar shugaban kasa, a zaɓe shi ya ci zaɓe. Yanci ne, amma na gaya maka an kasa yadda za a riƙe yancin, an kasa yadda za a ɗabbaƙa shi ya yi wa al'umma amfani. Yanzu misali, ai ƙasa ce muna da majalisar dokoki ta tarayya da ta dattijai, amma kusan za a ga yadda kasan babu su a ƙasar, saboda ba wani abu da gwamnati take ɗaukowa ta kawo a zuwa tsawatar ko a ce a dakatar da shi ko a ce akwai kurakurai. Yanzu ko abin da yake faruwa, mun yi maganganu akan abin da ya shafi ministoci. Ita kanta majalisa tana da hurumi. A shekarun baya na gani a jihar Kano, duk wata uku, duk wata uku sai ƙananan hukumomi da yake akwai joint account, su ƙananan hukumomi da kwamishinoni, kowace ministry da agencies, duk wata uku suna check and balances. Sai ka zo gaban majalisa ka faɗi wannan wata uku abin da aka baka na kasafinka, abin da ka kashe a kasafinka, sannan kuma ana bibiya a duba a ga abin da ka yi, ka yi abin da ya kamata. To abin da nake tsammani a ce ita gwamnati ta demokaradiyya a ce an samu irin wannan, musamman daga ita ɓangaren majalisa.
To masu kallo da sauraro, muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da Honorable Mahdi Yakubu, wato daga jihar Yobe a ƙaramar hukumar Nguru, kuma ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar ta Nguru, sai kuma Comrade Baffa Abubakar, tsohon ɗan takarar majalisar wakilai a jam'iyyar nan ta NNPP, inda muke tattaunawa akan turka-turkar jam'iyyu a Najeriya, musamman ma a jam'iyyar PDP, NNPP da ita jam'iyya mai mulki wato APC. Kuma mun kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa, inda a daidai wannan lokaci, saboda yanayi na lokaci, za mu wato naɗe tabarmar shirin ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo muku, sai kuma manyan baƙin namu, wato Honorable Mahadi Yakubu da kuma Honorable, ko in ce Comrade Baffa Abubakar. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin wani maudu'i za mu zaƙulo muku a cikin wannan zaure kuma mu tattauna a kansa. Bisalam.